بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد الفاتح الخاتم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A ci gaba da karatunmu da muke na tafsiri a wannan masallaci, insha Allah yau za mu ci gaba yadda za mu tashi daga sabon sura, ita ce Suratul Tauba. Arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة التوبة مدنية ومئة وثلاثون آية. ولذكر الله أكبر والله أحق أن يذكر واسمه عظيم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين.
Na'am, wannan sura, Suratul Tauba, tana da sunaye da yawa. Ba lallai Suratul Tauba ne sunanta ba. Suratul Tauba yana nufin suran tuba, ko mu ce suran karɓan tuba, ko suran gafara. Sura ne da aka saukar da ita a Madina. Wasu malaman suka ce sai dai ayoyi biyu na ƙarshe su ne wanda ba a Madina aka saukar da su ba, a Maka aka saukar da su. Tana da ayoyi 130 ko 130 ba ɗaya. To ita wannan sura ba a rubuta bismillah. Ita kaɗai ce suran da gaba ɗaya cikin Alkur'ani babu bismillah a cikinta. Kuma domin Manzo sallallahu alaihi wasallama bai yi umarni a rubuta bismillah ba in aka zo rubuta ta, kamar yadda aka samu daga wani hadisi wanda Hakim ya rawaito, wanda aka rawaito daga Aliyu, Sayyidina Aliyu. Yawa, ana gaya muku baya yi. Daga Sayyidina Ali, ko sun rage karin ba, wanda aka rawaito daga Sayyidina Ali yana cewa a ita bismillah aminci ne. Ita bismillah aminci ne. Ko kuma wutan ne ya ƙara? Eh, to wutan ne, ina jin. Wanda da ake aminci da su, yanzu tsakaninmu da ku babu aminci. Dalilin saukar da wannan sura kenan. Shi kuma an samo daga ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah, Huzaifata bin Yamani, yana gaya ma almajiransu tabi'ai, yana cewa wannan suran ku ne kuke kiranta Suratul Tauba, amma mu aurinmu sura azaba ce, ba suran tuba muke ce mata ba. Imamul Bukhari ya rawaito ya ce wannan sura tana daga cikin sura na ƙarshe da aka saukar. A farkon musulunci da yawa daga cikin kafirai sun ɗauki alkawari, sun kulla alkawari tsakaninsu da manzo sallallahu alaihi wasallama a farkon musulunci kai, tsakaninsu da manzo sallallahu alaihi wasallama, har ma suna zama kamar khalifofinsa. Manzo sallallahu alaihi wasallama a wani gari zaka ga wanda yake wakiltar shi ba musulmi ba ne, yana duba lamuransa a wancan lokacin. To a shekaran da aka yi fatahu Makkata, shekaran da ya zama na Makka kowa sai da ya zama musulmi gaba ɗaya. To a wannan shekaran ne, a shekara na 8 kenan da hijira, to da aka zo aikin hajji sai manzo sallallahu alaihi sallama sai a da ya zo sai manzo Allah sai ya jibinta Attabi bin Asidin a wajen hajji, ya zama shine amirul hajji. A shekara na 9 sai manzo sallallahu alaihi ya sa sayyidina Abubakar Siddiq ya zama shine amirul hajji na wannan shekarar, radiyallahu anhu. To dama in lokacin hajji ya zo, akan yi aikin hajji tare a cakuɗe da musulmai da waɗanda ba musulmai ba, da kafirai da musulmai duka za a haɗu ana yi. Kuma musulmai suna da, ai kafirai suna da wani al'ada na sukan zo su dawafi a ɗakin Ka'aba tsirara, suna cewa wai tufafin da ke jikinsu sun saɓi Allah da su, da aka tufafin da aka saɓi Allah da su ba zai yi a zo a yi dawafi da su a zagaye ɗakin Allah ba. To sai su tube su zo su dinga yin dawafi tsirara, su kafirai kenan.
To duk ana yin haka a wannan lokacin. To lokacin da Sayyidina Abubakar ya tafi daga Madina ya taho Makka, ya yi rabin Makka ɗin, ya bar Madina ya yi rabin zuwa Makka. Sai kuma manzo sallallahu alaihi ya aiko Sayyidina Ali dan Abi Talib, ya hau dabban manzan Allah, abin hawan manzan Allah, taguwar manzan Allah, ana ce mata Adba'u. Ya hau kanta, ya ce mishi ya tafi. Aka ba shi ayoyi 30 na farko na wannan sura, daga ayan farko har zuwa aya 30. Manzo Allah ya aike shi da ita akan cewa ya zo ya karanta ma duk musulman da suka taru aikin hajji. Da sai na Abubakar ya ji labarin, ana cikin tafiya kawai sai na Abubakar ya ji kukan taguwa. Na aka ce taguwa ana nufin raƙuma mace. Yana jin kukan ta kawai sai gane kai, wancan kukan taguwan manzan Allah ne, lalle na manzan Allah ne. Sai sa aka tsaya har sai da Sayyidina Ali ya zo. Da ya ga Sayyidina Ali ya zo, ya san shi aka tura ya jagoranci musulmi zuwa aikin hajji, ya zama amirul hajji. To ga kuma Sayyidina Ali shi ma ya taho, to ko shi ma ya taho ne ya aikin da Sayyidina Abubakar zai yi? Shine sai Sayyidina Abubakar ya tambaye shi, amirun amma amurun, an aiko ka ne ka zama kai ne amirul hajji, ko kuma aiko ka ne kai bi amirul hajji? Ya ce uzultu wa umirta amla, an tube ni ne an sa an dora ka ko a'a? Sai na Abubakar ke tambaye shi kenan. Sai Sayyidina Ali ya ce la, ya ce ba ɗaya daga cikin waɗannan, anta amirun wa ana mabusun fi shay'in. Ya ce kai ne amirul hajji, ni kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya aiko ne da wani abin daban. Fa inna hadhihi qada'u al-ahd alladhi kana bayna an-nabi sallallahu alaihi wasallam bayna qaba'il min al-mushrikina. Wato abin da aka aiko ni da shi shine yanke alkawarin da ke tsakanin manzon Allah da sauran kabilu na mushrikai. A yanke alkawarin da ke tsakanin manzon Allah da sauran kabilai na mushrikai. Shikenan. To shi dama al'adar Larabawa, idan irin wannan abin ya zo, kamar kun yi alkawari da wasu, sai daga baya kana gana alkawarin ba zai yi ba, sai ka nemi warware alkawarin, to ba wanda za ka tura sai jininka. Jininka ne zai je ya warware wani alkawarin. Amma idan ba haka ba, to zai zama kamar akwai wulakanci ko yaudara a ciki. Ko dai shugaba da kansa ko ahadin min ahlihi, ɗaya daga cikin iyalansa, min karabati. To shi yasa bai kamata a ce manzo Allah ya aiki sayyidina Abubakar ba, ko dai ya je ne shi da kanshi ko ya aiki kamar Sayyidina Ali, saboda Sayyidina Ali shine jininsa, wanda shine jininsa. To sai manzo sallallahu alaihi ya aika da Sayyidina Ali saboda ya yanke wannan alƙawari wanda take tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tsakanin mushrikai. Idan ba Sayyidina Ali ya aika ba, to za su dama can yaudara aka yi, ba alƙawarin ba ne, dama yaudara aka yi kenan. To shikenan, daga nan aka je aka yi aikin hajji. Sai na Abubakar ya huɗu bansa, ya duk abin da zai na amiru hajji, sai da aka taru gaba ɗaya a filin Arfa. To sai ya ce ga sako daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shikenan, sai na Ali ya abin nan ya karanta saƙon. Sun isa Maka, sai na Abubakar ya huɗu ba, ya bayyana duk ayyukan da ake aikin haji. Sai na Ali shi kuma ya miƙe, sai karanta waɗannan ayoyi. Wakala sai ya ce ursultu bi arba'in. Bayan su kuma manzo Allah ya ƙone da abubuwa guda huɗu. Abu na farko shine kar daga wannan shekaran kar wani kafiri ya sake dawafi a ɗakin Ka'aba kwata-kwata, kar wani kafiri ya sake dawafi a ɗakin Ka'aba. Abu na biyu kuma, kar a sake dawafi tsirara a ɗakin Ka'aba. Abu na uku, babu wani alkawari ga mushriki tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na huɗu kuma, ana gaya muku sani, aljanna ba na kowa ba ne sai musulmi. Waɗannan abubuwa hudun shine abin da aka yi Sayyidina Ali, manzo Allah ya kai shi ya je ya sanar. An yanke duk wani alkawari tsakanin manzo Allah da mushrikai. Sannan da yau kar wani kafiri ya sake dawafi, daga yau kar a sake dawafi tsirara. Sannan kuma a sani aljanna ba ta kowa bace sai ta musulmai ne. To Ita ne wannan shine sai ta fara da bara'atun minallahi wa rasulihi, wai kuɓuta ko cire hannu ko ba ni ba ka ko ba ni ba ku, in ji Allah, daga Allah zuwa daga Allah da manzan Allah, shine bara'atun. In ka ce bara'atun, kamar ka ce baran-baran tsakanina da kai, mun yi baran-baran. To baran-baran daga Allah da manzan Allah tasadu ilal lazina ahadtum minal mushrikina, zuwa ga waɗanda kuka yi alkawari da su daga cikin mushrikai, in ji Allah. Alkawari na kai tsaye, ko alkawarin da bai kai wata 4 ba, ko alkawarin da ya wuce wata 4, kuma an warware alkawarin da abin da za a ambata cikin faɗin Allah da ya ce fasihu fil ardi, ku yawo a doron ƙasa ya ku mushrikai, kar ku ji an warware alkawari ku dinga jin tsoro kar mu je ƙasar musulmai su yaƙe mu su kashe mu. Ya ce a ku yi tafiyan ku a doron ƙasa, amma na arba'atu ashhur, na wata 4, daga farkon Shawwal, Zulqida, Zulhajji da Almuharram, ko kuma 20 ga watan Zulhajji, saboda ya zama ya auku a daidai da ranar sallah, 20 na watan Zulhajji, 20 ga watan Zulhajji da Muharram da Safar da 10 na Rabi'ul Awwal, su ne wata 4 kenan. In qadal adu, alkawarin ya warware ne, ya kare a 10 na Rabi'ul Awwal. Yace kuma wa alamu, ku sani, annakum ghayra mu'jizillaha, ba za ku tsere ma Allah ba, ba za ku tsere ma azaban Allah ba. Wa anna Allah mukhzil kafirin, kuma Allah zai kunyatar da kafirai. Muzilluhum fid dunya bil qatl, zai kaskantar da su a duniya, a yaƙe su, a karkashe su. Wal ukhra bin nari, a lahira kuma za a karkashe su da wuta. Na'am, wa azanu min Allah.
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله.
Na'am.
فإن تبتم فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
Na'am. Allah ce wa azanun, sanarwa ne, min Allah, daga Allah Tabaraka wa ta'ala, wa rasuli, da manzansa, ilan nasi, zuwa ga dukkan mutane, yawmul hajjil akbari, ranan hajji mai girma, shine ranan sallah, cewa annallaha bari'un minal mushrikina, Allah ba shi ba mushrikai, wa uhudihim, da alƙawuran su, wa rasuluhu, da shi da manzansa. Bara'atun aidan, wannan shi ma bara'a ne da aka sai manzo sama ya aika, ya aiki Aliyu daga wannan shekaran, shine shekara na 9 daga yin hijira, da aka yi sanar ranar sallah a Amina, ya sanar da waɗannan ayoyi, wa Allah ya hujja ba'da al'am mushrikun wala duhu bil baiti uryana. To yawmul Hajj al-akbari, ranar da ake ce mata hajjul akbari, rana mai girma na aikin hajji, ta ne ranar sallah, yawma tamamul hajji, ranar da a rana ake gama aikin hajji. Ko kuma wasu kace a ma'anar yawmul hajji al-akbari yawmul wisali, wai ranar da mutum wato ya sadu da Ubangiji, yawmul wusulul abd ila hadrati maulahu, ran da bawa ya sadu da hadara ta ubangijinsa tabaraka wa ta'ala. To Allah ya ce fa in tubtum, idan kuka tuba ku kafirai kenan, fa huwa khairul lakum, ya zama mafi alkhairi gare ku. Wa in tawallaytum, idan kuka juya baya, fa alamu, ku sani, annakum ghayra mujizillahi, ba ku tsere ma Allah ba. Wa bashiril ladina kafaru, kai makafirai bishara, bi azabin alim, da azaba mai radadi, mu'lim, mai zafi. Wa huwa al-qatl, shine za a karkashe su, wal asr, za a kakkame su, fi duniya, a duniya a wurin yaki, wan nar fil akhirati, kuma za su shiga cikin wuta a lahira. Nan Allah yana cewa bashiril lazina kafaru, azaba ne fa za a yi musu, amma wai Allah yana cewa a yi musu bishara. Shi bishara, duk wanda ka ji an ce a yi masa bishara, to abu ne na farin ciki, na murna ya ko za ka ji mutum zai zo ce maka albishirinka, duk daga bishara ne. Ana ce maka albishirinka, to ka san za a faɗa maka wani abu da zai faranta maka rai. Amma kafirai nan Allah yana faɗi a yi musu bishara cewa za su shiga wuta. Abin da yasa Allah yake gaya musu haka shine sun faɗa cewa wutan ƙarya ne, ba su yadda ma akwai wutan ba. Eh, ba su yadda akwai wutan ba, tunda mun ji a farko can karatunmu na baya suna faɗa da kansu, suna cewa ma su aiko da azaban ne. Allahumma in kana haza huwa al-haqqu min indika, huwa al-haqqu min indika, fa amdir alaina hijaratin min as-sama'i aw itina bi azabin alim. A gani Allah da gaske ne kawai kai mana ruwan duwatsun wuta daga sama, ko ka zo mana da azaba mai raɗaɗi, ko ka kawo mana da azaba. Kaga da kan suke cewa a zo da azaba inda gaske ne. To kuma ba a sauko da azaban sun ganta ba. To amma hakan ba yana nufin ba azaban ba ne. Shi yasa sai Allah ya ce to ai musu albishir, ba dai azaban ne suke so ta zo ba, to albishirin su azaban nan za ta zo. Eh, za a kawo musu azaban. To shi yasa Allah ya ce ai musu albishir. Na'am.
إلى الذين عاهدتم من المشركين ثم لا ينقصوكم شيئا ولا يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم إن الله يحب المتقين.
Ilal ladzina ahadtum minal mushrikina, sai wanda dai kuka yi alkawari da su daga mushrikai, summa lam yanqusukum shay'a, sannan ba sauye muku wani abu ba min shuruɗil ahadi, daga sharuɗan nan na alkawarin da kuka yi, walam yuzahiru alaikum ahadan, kuma ba su taimaki wani wajen yakan ku ba min al-kufara, na kafirai. To waɗannan fa'atimu ilayhim ahadahum, ku cika musu alkawarin su. Dama alkawarin akan yi ne a ɗauki ajali. Misali, za mu ɗauki alkawari, mu kulla alkawari tsakanin mu da ku, daga nan har zuwa wata 4 ko wata 5 ko wata 7 za mu yi zaman lafiya da ku. Za ku shigo cikinmu ku yi harkokinku, za mu shigo cikinku mu yi harkokinmu, ba tsangwama, ba zagi, ba kyama, ba komai. Za mu zauna lafiya. Muka ga wani zai auka muku, za mu taimake ku, kuma kuka ga wani zai auka mana, za ku taimake mu. To sai a yi wannan alkawarin. To manzo Allah, da yawa daga cikin kafiran akwai wanda da yawa an yi alkawarin da su sun sassaba. Za a yi alkawari da su, sai an zo za a yaki manzo Allah, sai su je su taimaki kafirai, su zo a yaki manzo Allah da su. To shine da abin yawa sai Allah saukar da wannan aya, sai ya zama gaba ɗaya an warware duk wani alkawarin da aka yi ma ya lalace. Sai Allah ya ce sai dai waɗanda tun da kuke alkawari da su ba su taɓa warware muku alkawari ba, in kuka yi da su za su cika. Sannan kuma ba su taɓa zagawa wasu za su yaƙe ku su taimake su akan su yaƙe ku ba. Taimakon nan kuwa koda da shawara ne da baki, koda da makamai ne, koda da mayaƙa ne duka. To manzo Allah subhanahu wataala ya ce wannan fa'atimmu ilaihim ahadahum, to wannan ku cika musu alƙawuran su ila muddatin, zuwa ƙarewar lokacin da aka ɗauka, allati ahadtum alaiha, wanda kuka ɗauki alƙawarin akanta. Inna Allah yuhibbul muttaqina, Allah yana son masu jin tsoro, masu jin tsoron Allah, bi tamamul huɗu, ta hanyar cika alƙawari. Akan masallaci na gajiya ya ibada ya hakurin mu na ta ma kuma Allah ya mata rahama, Allah ya mata rahama, Allah ya sa ta huta. Amin. Amin. Na'am.
وإذا انسلك الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم وأسروهم وقعدوا لهم كل مرصد. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم.
Allah ce faizan salakal ashhurul hurumu, idan watannin haramcin yaƙi suka fita, shine ƙarshen adadin lokacin da aka sanya ajalin nan, to faqtul mushrikina, ku yaƙi mushrikai har su wajadtumuhum, duk inda kuka same su, fi hillin aw haramin, ko a hilli ko a harami. Eh, farkon suratul tauba ne haka. Ko a hilli ko harami, wa khuzuhum, ku kakkama su a matsayin bursunonin yaƙi idan kuka samu su, wasuruhum, ku tsare su, fil kala'i wal husuni, ku tsare su a katangu ko a dangaye, duk ko ina ku same su, hatta yuqdaru ila al-qatl, har sai sun buƙaci ɗaya daga cikin biyu, ko dai a yaƙe su ko su musulunta. Dama a wani wurin Allah subhanahu wataala yana cewa, yana faɗi yana cewa a wai za a ranna an nulika qaryatan amarna mutra fiha wa fasaku fiha fa haka alaiha alqawlu fa dammarna tadmira. Yace to idan muka yi nufin halakar da alƙarya, ba haka kawai muke zuwa mu auka mata a halakar da ita ba. A sai mun ba su umarni, shine mu aiko manzo ya ba su umarni su bar kafircin nan su koma gidan musulunci, su bar bautan kowa su kuma ga da sauran su koma bautan Allah. To sai su ƙi, idan suka ƙi ɗin ma ba daga sun ƙin za a yi musu azaba ba ne. A idan suka yi fa haka alai alƙawlu, sai mu tabbatar mata da magana zance na azaba, mu tabbatar musu da kalmar azaba, mu ce musu to azaba fa za ta hau kansu idan ba su ƙi ba. To idan aka yi hakan suka ƙi, To Allah ya ce daga nan ne fadan marna hata da mira, sai kuma mu zo sai mu halakar da ita. To shine nan Allah subhanahu wataala yake gaya mana, yana cewa wai a yaƙe su, a kakkame su, a tsare su a wurare har sai sun zaɓi ɗaya, ko dai musulunta ko jihadi. Duk wanda suka zaɓa kuma fa alhamdu, in sun zaɓi jihadin ne sai a fito a je a yi jihadin. Idan sun zaɓi musulunta ne shi kenan, dama ya fi musu, sai su musulunta. Allah ya ce wa qudu lahum kullu marsadin, sannan ku tsaya Musa kowane madakata, duk wani hanyar da kuka san suke bi ku tara hanyar nan. Fa in tabu, idan suka tuba daga kafircin nan, wa ga musa salata, suka tsaye da sallah, wa atu zakata, suka ba da zakka, to fa hallu sabilahum, ku sakar musu hanya, wala tata'aradu lahum, kar ku bujiro musu. Saboda kaga nan Allah duk lokacin da kaji Allah ya ambaci sallah, to zaka ji ya ambaci zakka, saboda ribanyan da ke tsakaninsu. Ita wato aiki na jiki da aiki na dukiya ne su waɗannan guda biyan. Ita zakka ita ne aiki na dukiya. Yawo, ita zakka ita ne aiki na dukiya. Ita kuma sallah ita ne aiki na gabbai. So kodin lokaci suna riɓanye da dukiya da jiki, da dukiya da jiki. Aikin jiki shine sallah, aikin dukiya shine ibada, ai sorry, shine zakka. Amalul badani as-salatu wa amalul mali az-zakatu. To idan suka yi wannan, Allah ya ce fa allu sabilahum, ku sakar musu hanya. Inna Allah gafurun, Allah mai gafara ne ga wanda ya tuba, rahimun, Allah mai jin kai ne ga kowa da kowa. Na'am.
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه ذلك بأنهم قوم لا يعلمون.
Na'am. Allah ya ce wa in ahadun minal mu'minina istajaraka, idan ɗaya daga cikin mu'minai ya Rasulullahi mun mushriki na istajaraka, ɗaya daga cikin mushrikai yanayin makwabtakanka, ma'ana ya nemi aminci. Zaka tarar lokacin da ake tashe tashen hankula, aka samu musulmi da yawa da suka bai wa kiristoci mafaka, aka samu kiristoci da yawa da suka bai wa musulmi mafaka lokacin da ake faɗe-faɗen addinin nan. To ko a zamanin ma Allah yana gaya manzon Allah, idan ɗaya daga cikin mushrikai sai ya nemi amincinka, ya nemi ka amintar da shi, ka bashi mafaka a wuri ya zauna, to sai Allah subhanahu wataala ya ce fa ajiru, ka amintar da shi din. Eh, ka amintar da shi, ka bashi wuri ya zauna, kar ka bari ko zagin shi ayi. Ka zaunar da shi, kai mishi, ka nuna mishi kyakkyawan ɗabi'a, ka nuna masa kyakkyawan karɓa, hatta ya sma kalaman lahi, har sai ya zauna ya saurari zancen Allah, karatun Alƙur'ani. Idan misali gidanka ka saba lokaci kaza da kaza da kaza da kaza kana karatun Alƙur'ani, to kar ka ce a tun daga wanda ya zo ba musulmi ba, bari mu yi bar kaza. Duk abin da ka sani kana yi, ka ci gaba ka yi, hakan zai sa ya baka sha'awa. An yi wani dan ƙwallo, kowa ya san shi, ana ce mishi Ronaldo ko? Ronaldo nan ba musulmi ba ne, eh, arne ne. To sai club ɗinsu kuma suka siyo wani ɗan ƙwallo, shi kuma ɗan Jamus, ana ce mishi Ozil, eh, Mesut Ozil, amma asalin sunan Mas'ud ne, eh, Mesut Özil, shi kuma musulmi ne. To sai jinin su ya haɗu da Ronaldo sosai, har ya zama na Ronaldo ba zai je filin ƙwallo ba sai ya biyo mishi kullum. To so da yawa in ya biyo mishi, yakan same shi yana sallah, ko ba lokacin sallah ba ne zai same shi yana nafila, sai ya nafila raka'a biyu, kuma in yi sai ya ɗauki Qur'ani ya karanta. To in yana sallar nan, Ronaldo zai tsaya ya ta kallon shi, in yana karatun Qur'ani nan zai shiru yana sauraron shi. Har wata rana idan ya zo ya ga suna sauri, Ronaldo yana sauri, sai ya zamana sai bar nafilan da yake yi da karatun, sai ya ce muje, sai ya ce a'a, me yasa ba za ka yi abin nan da ka saba yi ba, ka yi zan jira ka. To abin yana ta ɗaukan hankalin Ronaldo. Sai su manyan Yahudawa masu club ɗin sai suka fahimci haka. To ka san su da inda suke suna ƙoƙarin sai sun kare addinin su. Wallahi ta dalilin wai tsoron kar ya ja ra'ayin Ronaldo ya musulunta, sai suka sai da shi daga club ɗin, shi musulmi. Sai suka tada shi a club ɗin, ya koma wani wuri daban, saboda suna tunanin aka daɗe zai ja ra'ayin shi. Shi kuma Ronaldo ɗan ƙwallon duniya ne, mai kuɗi ne na gasken gaske.
Wanda duk abin da ya faɗa ya ce ra'ayin shi ne, ba wani wanda ya isa ya hana shi.
Ai ko a bana malam sai da ya azumi.
Kwarai da gaske.
Ya fara ɗaukan azumi.
Sosai kuwa.
Kuma ba bai musulunta.
Yanzu yana Saudiya, can yake ƙwallon.
Bai musulunta.
So yakan yi shiga irin na musulunci. Kwanaki ba na gan shi har karatun Qur'ani yana ɗanyi.
Sai kuwa.
Yana ta kwaikwayo, to yana ta sha'awan abu. To su kuma saboda matsayin shi a duniya ba za su a ce ya musulunta ba. Dan yana da faɗi aji a duniya ma gabaki ɗaya.
Gaskiya ne.
Yana da faɗi aji. Duk abin da ya faɗa sai an saurara. To shine Allah yake gaya mana hatta yasma kalaman lahi, har ya ji zancen Allah alqur'ani, summa bligu ma'amanahu, sannan kuma ka isar masa da amanansa. Ka isar masa da amanansa, ma'ana idan ya ce ka amintar da ni na wata ɗaya, to ka kai mishi har a kai wata ɗayan kar wani abin da ya same shi. In ya ce ma na wata 2 ne, in ma na sati ɗaya ne, in ma na ka dai ya dai kai wannan ranar lafiya lau, ku rabu da shi lafiya lafiya. Saboda akwai mutane da yawa a zamanin manzon Allah wanda ta dalilin kyawawan ɗabi'un manzon Allah suka musulunta. Da yawa manzon Allah ya musuluntar da su ne da kyawawan ɗabi'u. Muna ba da labarin wani Bayahude wanda shi Bayahudan nan wato yana son manzon Allah saboda kyawawan ɗabi'un shi. Ba kuma ya taɓa zuwa wani manzon Allah ya zauna ba ne fa, kawai shi yana son shi ne. Dan shi manzon Allah ma bai ma san yana son nashi ba, yana son shi ƙwarai. Wata rana dai kawai sai ya dage sai ya zo wurin manzon Allah. Ya zo ya ce mishi, ya Rasulullahi, ina son ka a rayuwana, ina son ka, ina son ka ya Muhammadu. Ya ce to na gode, na gode. Sai ya ce to ka zo ka dinga zama da ni mana. Ya ce to ai ina da matsala guda ɗaya. Ya ce menene matsalar ka? Ya ce ni tsakani da Allah kai nake so, Allah ka dai ba na son shi. Ni kake so Allah ba ka son shi? Ya ce to me laifin me Allah ya maka da ba ka son shi? Kuma gashi da kanka faɗa ka ce Allah na, to ko da san da kake mun ai ka so shi. Ya ce a'a, ai ya mun abin da ba zan so shi ba. Manzo Allah ya tambaye shi me ya maka? Ya ce mishi na taɓa neman aure, ina matukan son yarinya. An sa mana rana sai da ya zama na auren bai wuce saura kwana 3 ba, ina ta murna. Wata rana na zo gidan sai yarinya kawai na ga ana kuka, aka ce wai yarinyar ta rasu. Na tambaya me ya kashe ta, aka ce min wai Allahnka ne ya kashe ta. Ya ce ka ji abu na farko kenan, ba zan taɓa mantawa da shi ba. Ya ce an ɗauki tsawon lokaci wannan jimamin ya zo ya gushe har ma kamar har na manta. Na sake ganin wata yarinyar da nake so na nema har sai da na aure ta, ina murna nake cewa to wannan dai na aura, mu ga abin da Allah naka zai. Ya ce matan nan ta samu ciki, ta fara naƙuda za ta haihu. Aka je na tafi da gudu in kira unguwan zoma. Ina dawowa na tar matan nan ita ma Allah ya ɗauki ranta. Ya ce na biyu kenan. Ya ce na uku kuwa na nemi wani auren har matan ma ta haihu. Ya ce sai ranar suna na siyo kayan suna da komai da komai. Na nufo gida kawai na ga ana kuka da jaririn da matan duka Allah ya kashe su. Ya ce to waɗannan abubuwa uku ba zan iya yafe su ba gaskiya. Ya ce ba zan iya yafe su ba. Manzo Allah ya ce lalle lamarin babba ne, amma dai ni kana so ne? Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce to tunda kana so na, ai zama kusa da masoyi akwai daɗi. Ya ce ƙwarai. Ya ce to ka zo mu dinga zama muna hira. Ya ce to kullum zai zo ya zauna da manzan Allah, za a yi ta hira, duk hirar da ake zai sa baki, amma ana kuskura aka faɗi sunan Allah to wannan hirar ta gama da shi. Manzan Allah bai taɓa kiran shi ya ce ka so Allah ba, bai taɓa ba. Sai da manzan Allah ya tabbatar ya nutsu da shi, ba zai iya zama bai zo wurin manzan Allah ba kullum. Sai manzan Allah ya samu wani daga cikin sahabbai sai ya ce ina so a asirce ka bincika min gidan mutunci a garin nan, ka samo min 'yar gidan wanda ka san tana da kyawawan ɗabi'u. In ka samu ka gaya mutanen gidan ina neman aurenta. Nan da aka samu, tun da aka sai manzo Allah ne kawai suka ce ai an bashi. Eh, ai an bashi. Ya ce to zan ba wani ne daga cikin abokaina. Aka ce an bashi. Aka je aka ɗaura aure, wannan mai hudun bai sani ba. Aka ɗaura aure, manzo Allah ya sa aka samu wuri aka gyara ɗaki da komai, aka kai mata. Bawan Allah ne ya zo wurin manzo Allah yana hira, ana hira sai ce mishi, ah, abokina albishirin ka. Yace goro. Ce ai na sama maka mata. Ce mata kuma? Yace ƙwarai da gaske. To.
To tana ina? Ya ce a har an daura aure ma, tana can an kai maka ita gida. Ya ce to ana yin aure haka ba a taɓa ganin juna ba? Ya ce ka je in ka ga ta maka shi kenan, ba ta maka ba a canza. Sai ya ce to, ya tashi ya nufi gida. Yana zuwa yana taka kafan shi a kofan kawai sai Allah ya sa mishi san matar tun bai ganta ba. Yana shiga ya ji duk waɗancan ukun da ya so su ma ba kwata-kwata san da ya yi musu ma bai kai 1 bisa ɗarin wannan ba. Haba, saboda murna sai ya juyo da gudu ya zo gaban manzo Allah ya faɗi sai ya sujada. Manzo Allah ya ce a ya ce ka bar nan gode maka wannan alkhairi da kamun. Ya ce ai ba ni ne maka ba. Ya ce ba kai ba? Eh. Ya ce wane ne? Ya ce Allah ne. Wani Allah? Ya ce Allah na dai. Sai shiru, sai kada ka yi ce to Allah ka yana da gefen yana so mu shirya ke. Ya ce wai yanzu dama Allah naka yana irin wannan? Ya ce to ai mu shi ne muka san dama mai bayan shi mu ba mu san wani mai irin wannan ba. Ya zauna lafiya da matarsa har ta samu ciki ta haihu. Ya zo ya gaya wa manzan Allah. Manzan Allah ya ce to ina sai ka je ka miƙa min gaisuwa na zuwa gare ta. Kafin ya tafi manzan Allah ya sa an yi goma na arziki, duk wani kayan suna an kai gidan an aji. Yana isa gidan ya ce ai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce in gaya miki yana gaishe ki. Ta ce ai ga kayan ma ya aiko. Ya ga duk abin da za a buƙata na suna da shi, ba sai ya kashe kokobo ba. Ya dawo a guje ya zo ya faɗi gaban manzo Allah zai yi murna. Manzo Allah ya ce a ya ce wallahi ba ni ba ne, Allah ne ya baka. Shi Allah nan naka fa ya matsa, ya matsa. Kana gani yanzu in ce na yafe mishi ba komai, ka zo shi ne zai yafe ma Allah. Manzo Allah ya ce to ni dai so nake dai ka dawo yadda kake so naka so Allah ne. Sai ya ce to ai tunda saboda kai ma za su shi, yanzu me kake so in yin so Allah? Ya ce kalma ɗaya nake so ka faɗa. Ya ce wata iri ce? Ya ce ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ya ce ai ko da albarkacin sunan kama da ke cikin kalmar na faɗa. Take a wurin ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Shi kenan ka zama musulmi, baka da wani Ubangiji sai Allah, baka da kaza. Manzo Allah duk ya ga shi kenan sai musulunta, kuma ya kyautata musulunci shi mutumin. So nan sai malamai suke cewa daga nan ne sai aka gane cewa soyayyen manzan Allah ko ba soyayyen Allah za ta amfani ka. Idan kana son manzan Allah ya zama ba ka son Allah, to wallahi soyayyen manzan Allah sai ta amfani ka. Eh, amma da zaka ce kana son Allah ba ka son manzan Allah, to kai aikin banza. Wallahi kana zuwa lahira wata zaka shiga. Kana zuwa lahira wuta zaka shiga. Eh, ka ce kai manzan Allah kake, ai Allah kake so ba ka san manzan Allah, a wuta zaka je. Eh, to wannan abin haka yake kenan. Na'am, to kaga shi nan da Allah yake ce mishi a hatta yasma kalaman lahi ɗin nan sun mabluku ma'amana. Eh, fa ina du minal mushriki nastajaraka fa ajirhu. In daga sai mushrikai yazo ya ce yana neman zama kusa da kai, ka zauna da shi kusa da kai cikin aminci. Yana iyuwa ya ji kalaman Allah daga bakinka sai ya zo ya musulunta. Eh, kuma ka nuna ɗabi'unka na addini ƙarara, haka zai ja shi. Wannan abin ne zai ja shi ya ji yana sha'awan ɗabi'o'inka, wata rana sai ya shiga musulunci. Sun ma'abuliku ma'amanu, sannan ka isar mishi da amincin shi. In amana ya kunu ma'al musulmina, in ya yi imani ya zama daga cikin musulmi. Wa in lam yarda bil islam, in ma bai da musuluncin ba, radda baladihi li yanzura fi amrihi, ya koma garin shi ya ga lamarin yaya. Dole zai dinga kwatanta ya ga bambancin zamantakewan su da bambancin zamantakewan da kuka yi da su. Dole zai ga wannan. To da kanshi zai ba kanshi amsa. Allah ya ce zalika, na ce ai haka ne bi annahum qawmun la ya'lamuna, saboda su mutane ne da ba su san dinin la addinin Allah ba. Fala budda lahum min sama'il qur'ani, ba makawa a jiyar da su alqur'ani li ya'lamu, saboda su sani. Na'am, kaifa yakunu
كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلى الذين عاهدتم عند المسجد الحرام وما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين.
Kaifa yakunu lil mushrikina ahadun Babu yadda za a ce akwai alkawari ga mushrikai inda Allahi, a wurin Allah, wa inda rasuli, da kuma wurin manzan Allah. Su ne kafirai wanda suka kafirce da Allah, suka kafirce da manzan Allah, suka yaudari Allah, suka yaudari manzan sallallahu alaihi wasallam. Yukhadi'una Allah wal ladina amanu ɗin nan. To waɗannan ba wani alƙawari tsakaninka da su ya Rasulullah. Ya za a yi ma alƙawari ya zama tsakaninka da su? Yace illal ladzina ahadtum inda al-masjidil harami, sai wanda kuke alƙawari da su a gaban masallacin harami, masallacin Ka'aba kenan, ranar Hudaybiya, su ne Qurayshawa, Qurayshawa kenan, ranar Hudaybiya. To kuma wannan ayan ta sauka ne a watan Shawwal a shekara na 9, lokacin ma Qurayshawa duka sun musulunta aka saukar da wannan ayan. Domin akwai alƙawarin da suka taɓa warwarewa a shekara ta 7, to aka zo aka yi fitowar Makkata a shekara na 8. To abin da yake daidai shine kamar yadda Imam al-Khazin ya faɗi, anna zalika mahmulun ala Bani Lamrata. Wannan aya an saukar da ita ne akan Bani Lamrata, waɗanda suka shiga cikin alƙawarin Qurayshawa ran da aka yi Hudaybiya ɗin nan. Ran da aka yi Hudaybiya tare da jumlan ƙabilu da yawa, ƙabilu da yawa, yawa sun yi sun abin nan a lokacin sun yi wannan alƙawarin cewa za su zauna lafiya da musulmai, ba za su cutar da su ba, ba za su taimaki wasu kuma su cutar da su ba. To fa kullum na gado dukkansu wanda ake alƙawari da su kabilun nan ba wanda ba su warware alƙawarinsu ba, dukkansu sai dai wannan Bani Lamrata din su ba su warware alƙawarinsu ba. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya umarni cewa a cika musu alƙawarinsu har zuwa lokacin da aka ɗauka. Wannan shine maganar da yake daidai. Illal ladina ahadtum, sai waɗanda kuke alƙawari da su inda masjidil harami, a masallacin harami, su ne Bani Lamrata, ba Qurayshawa ba kamar yadda wasu malaman tafsiri suke faɗi. Su Qurayshawa sun shiga cikin musulunci ne shekaran da aka yi fatahu Makkata. Shi kuma wannan alƙawarin an ɗauke shi ne tun a shekara na 7 da yin hijira. Fatahu Makkata kuma sai a shekara na 8 aka yi. So kaga lokacin da aka yi ɗau wannan alƙawari, Qurayshawa lokacin ba su musulunta ba, masu suna daga cikin wanda aka yi alƙawari da su na zaman lafiya. Idan na sun musulunta ba wani buƙatar a yi alƙawari. Ai al-muslimu akhul muslim, kowane musulmi dan uwan musulmi ne, ba buƙatar sai mun yi alƙawarin zaman lafiya da ku. So haka abin yake. Mastaqamu lakum ko na'am, fa mastaqamu lakum, abin da suka tsaida muku akan alƙawarin nan, fastaqimu lahum, kuma ku tsayar musu akai. Duk abin da suka saka muku na alƙawura, kuma ku cika musu alƙawarin nan. Inna Allah, shi Allah, yuhibbul muttaqina, yana son masu tsoron Allah. Wa laqad istaqama sallallahu alaihi wasallam ala haji, manzo Allah ya tsaya tsayin duka akan alƙawarin su hatta na qadu, har sai da kansu suka warware alƙawarin nan, yadda suka taimaki Bani Bakarin akan yaƙin Khuza'ata, suka taimaki wasu daga cikin kafiran, daga nan ne sai alƙawarin ya warware. Na'am.
كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتابع قلوبهم وأكثرهم فاسقون.
Allah ce kaifa, wai yaya ma zai zama akwai alƙawari gare su, wa in yusiru alaikum wa in yazharu alaikum, ko da kuwa an taimake su akan ku, ko da wasu za su taimake ku akan ku, yasfaru bikum, sun rabauta akan ku, la yarqubu fikum illan, ba za su yi dakon wani kusanci ko ya yake tsakaninku da su ba, wala zai mata, ba za su kiyaye wani alƙawarin da ke tsakaninku da su ba. Bal ba haka ba, yuzuna kuma za su dinga cutar da ku ne, matuƙar sun samu dama za su cutar da ku ne. Yurdunakum bi afwahihim, idan ma suka yi magana da za ta yarda da ku, to wallahi iyakan maganar bakin su ba daga zuciyarsu take ba. Da haka za su yarda da ku da bakin su da kalamai masu daɗi, amma wata ba qulubuhum, wallahi zuciyarsu ta ki cika wannan alƙawarin. Abin da ke faɗi bakin su ke faɗi, zuciyar tana cewa ƙarya ne, ni ban yarda da haka ba. So na zuciyarsu daban, na bakin su daban, da haka ba za su faɗa muku gaskiya ba. Wa aksarun fasiquna, kuma yawancin su fasikai ne, na qiduna al'adi, masu warware alƙawari, masu barin biyayya wa Allah. Na'am.
اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Isaru bi ayatin lahi, Wai sun sai da ayoyin Allah Qur'ani samanan kalila da kuɗi yan kaɗan mina duniya na duniya. Ma'anan sun sai da nan tarku atba'i halin shahawati wal hawa ittibawa, sun ƙi bin alqur'ani, sun ƙi bin alqur'anin saboda sha'awa-sha'awai da sun zuciya. Wasaddu an sabili, suka kora mutane, suka hana mutane hawa hanyar Allah, shine addinin Allah. Innahum su ɗin nan sa'a ma kanu ya'maluna, abin da suke aikatawa yayi muni wannan aikin nasu.
لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون.
Da yarqubuna fi mu'minin, ba sa wani dakon mumini su saurara masa illan koyaya, ko da yan uwantaka, wala zimmatin, ko da wani alƙawari ba sa kiyayewa. Ulaika hum mutaduna, waɗannan su ne masu ƙetare iyaka, ɗan ta'adda kenan na asali. Na'am.
وإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون.
Allah ya ce fa in tabu, in suka tuba, wa ga musalata, suka tsaye da sallah, wa ato zakata, suka ba da zakka, to fa ikhwanukum, sun zama ƴan uwanku fi dini, a cikin addini. Wani fasulul ayati, muna rarraba ayoyi, liqaumin ya'lamuna, ga waɗanda suka sani, wata dabbaruna, domin su suke lura da ita su gane abin da Allah yake nufi. Na'am.
وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Na'am. Allah subhanahu wataala yana cewa wa innaka su, idan suka warware aymanuhum, alƙawarin su ko amincin su, min ba da hadin, ba sun ɗauki alƙawarin nan, wadanu fi dinikum, suka soki addinin ku, suka aibata addinin nan, fa qatilu aymatul kufri, to ku kashe jagororin ku kafiran nan, ruwan sa'ahu, shugabannin ku fiye a ciki, innahum, shugabannin kafiran duk ku kashe sun kuka same su, innahum la aymana lahum, ba wani alƙawari tsakanin ku da su, ku yi musu haka la'allahum yantahuna, ko su sa hannu su tike an kufar gabarin kafircin nan.
ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين.
Ala tuqatiluna qauman, wai ba kwa yaƙi mutanen da naka su aymanu suka warware alƙawuran su ba ne, wahammu, suka yi nufi, bi ikrajin rasul, su fitar da manzo Allah daga Makka lokacin da suka yi shawara a Darun Nadwa ɗin nan, wahum ba da ukun, su suka fara muku bil qatl, da kisa, su suka fara yakan ku awwal marra, farko, har su qatalu khuza'ata khulufa kuma yadda suka kashe suka yaki mutanen khuza'ata wanda halifofin manzon Allah ne, ma bani bakarin, tare da bani bakarin. Wa ma yamna'ukum an tuqatilu, me zai hana ku ba za ku yaƙe su ba? A takshawnahum, tsoron su kuke ji? To fallahu haqqu an takshawu, Allah shine mafi cancanta ku yi tsoron su, in kuntum mu'minina, idan kun kasance mu'minai na gaskiya.
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزيهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين.
Allah ya ce qatiluhum, ku yaƙe su, yu'azzibuhumullahu, Allah zai azabtar da su ya karkashe su, bi aidikum, a hannayenku, wa yukhzihim, zai kunyata su ya kaskantar da su, bil asar wal qari, a kakkame su, a nuna musu an fi ƙarfin su, a kakkame su a matsayin bursunonin yaƙi. Wa yansurukum alaihim, kuma zai taimake ku, zai ba ku nasara a kansu. Wa yashfi sudur qaumin mu'minin, kuma Allah zai warkar da zakatan mu'minai, mimma fa'ala bihim, da abin mimma fu'ila bihim, saboda abin da aka aikata musu. A su ne banu khuza'ata kenan. Allah zai yaye musu abin da ke zuciyarsu na bakin ciki, su ga kafiran nan su ma duk an gama da su. Na sannan na wai su je.
ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم.
Wai su ba gaiza qulubihim, Allah zai fitar, zai tafiyar da bakin cikin zukatansu. Wa yutubullahu ala man yasha, Allah zai karɓi tuba ga wanda ya so. Wallahu alimun Hakim, Allah masani ne kuma gwani. Shi alqur'ani Allah ya sifanta shi cewa ba waƙa ba ne. Wannan tsarin na abin da muka karanta yanzu, la yadru alayhi shu'ara'i, ko mai waƙa bai isa ba. Wannan abin da muka karanta yanzu yayi kama da waƙa, wato shine a wayan surukum alaihim wa yashfi sudur qaumin, sorry, wayuzihimu wayan surukum alaihim wa yashfi sudur qaumin mu'minina wa yuzhibu gaiza qulubihim wa yatubu Allahu ala man yasha. To in aka tsara sai ga yayi kama da waƙa.
Amma shi Qur'ani ba waƙa ba ne. Eh, ba waƙa ba ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam ma bai ma san waƙa ba. Allah yana cewa ma allamnahu shi'ra, ba mu sanar da shi waƙa ba. Kuma ya faɗi lokacin da aka zo ga manzo sallallahu alaihi wasallama, lamma ja alaihi rasul sallallahu alaihi wasallama yukallimuhu, wani da ya zo yana magana da manzo sallallahu alaihi wasallama, faqara alaihi suratul Fussilat, sai ya karanta mai suratul Fussilat, sai ya dawo sai ce wannan zancen da na ji laisa min kalamin insi, ba maganar mutane ba ne, wala min kalamin jinni, ba maganar aljanu ba ne, walaysa bi ishirin. Wato daga cikin kafirai ne akwai ana ce masa Utubatu. Shi Utubatin nan yana daga cikin manya-manyan kafirai shugabanni, kuma ɗan kasuwa ne, ya yi yawo a duniya. To sai suka ce mushi, ka je ka ji abin da Muhammadu yake faɗi, dan ba mu yadda wannan daga Allah ba ne. To shine da ya zo suka zama da manzo sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya karanta mishi suratul Fussilat. Da ya ji shine sai yake ce mishi wannan abin da na ji ba zancen ɗan adam ba ne, ba zancen aljanu ba ne, ba zancen waƙa ba ne. Yace kuma ni na fi kowa a cikin kusanin waƙa. Yana gaya wa kafiran kenan ba. Na san tsarin waƙa, na san hawan shi da saukan shi, na san yadda ake ajewa, na san yadda ake ɗauka, na san yadda ake ajewa. Yace duk ban ba abin da ban sani ba, da haka wannan ba waƙa ba ne. To da gaske ne, sauran wasu daga cikin ayoyi za ga sun dace da wani suɗira na waƙa ko baiti na waƙa, amma saboda tsananin iya tsarin kalamai ne, tunda abin ya zo daga Allah subhanahu wata'ala ne, to dole ka ji ya buga maka ƙwaƙwalwa. Saboda shi tsarin Alkur'ani da fasahan Alkur'ani haka ya zo. Kuma shi littafi ne wanda yake mai girma, wanda dukkan sauran fannoni daga Ƙur'ani suke samuwa. Wallahi yanzu yawanci rayuwar Yahudawa ga baki ɗaya, ƙere-ƙeren da suke yi da yanayin yadda suke rayuwa na ɗabi'unsu duka daga Ƙur'ani suke samu. Mu ne aka saukar mana da Alƙur'ani, amma duk mun watsar, su suka ɗauka. Yanzu idan ka samu bature kafiri, sai bai saka baka san shi ba, sai ka ce mashi da Allah ba na aron miliyan 1, zan dawo maka da ita gobe da safe. Amma kawai da zai tambaye ka kayi alkawari, idan ka ce na alkawari, wallahi zai baka. Saboda shi ya san in har ya faɗi ya alkawari ba zai taɓa sabawa ba. Kaga dai ba musulmai ba ne, wannan kuma ɗabi'a ne na musulunci. To su in suka yi alkawari ba za su taɓa sabawa ba, kuma ba sa cin amana. In dai har suka karɓa suka ce sun riƙe amana, wallahi ba za su ci amana nan ba, ba za su ci ba. To da yawa akwai daga cikin ɗabi'o'insu wanda a Ƙur'ani suka samu, hatta ƙere-ƙeren da suke yi, hatta tsarin yanayin rayuwa, zamantakewa, duk suna amfani da na Ƙur'ani ne. Mu kuma wanda Allah ya kuma da Alƙur'ani duka mun jefar, wallahi duka mun jefar. To komai da ka sani a Ƙur'ani ake samu shi. Tsarin maganan ne, tsarin mai larabcin ne, mene, komai da ka sani daga Alƙur'ani ake tsuntsunto shi. Daga Alƙur'ani ake tsuntsunto shi. To hatta wannan abin da muka karanta, wai a cikin waƙa ma sun zamo yana daga wani baiti da ake ce mishi baitul wafir, shine wa yuhzuhum wa yansuruhum alaikum wa yansurukum alaihim wa yashfi sudur qaumin mu'minina. Wani wurin zaka ji yana cewa wajifanun kal jawabi wa qudurir rasiyati. Ai kaga kama da waƙa, ba waƙa ba ne. Wani wurin zaka ji yana cewa faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur, kaga kaman waƙa ne duka. Fa azbahu la tura illa masakinuhum. To yayi daidai da tsarin waƙa. To amma ba waƙa ba ne, haza laysa bishirin, dukkan wannan ba waƙa ba ne. Inda ma wa kitabun, wani littafi ne wanda yake kogi ne, yastakhrij minhu kullu shay'in, komai daga wurin ake fitar da shi. Ma farranna fil kitabi min shay'in, Allah ya ce ba abin da muka bari babu shi a cikin littafin nan. Kuma manzo sallallahu alaihi bai san waƙa ba, bai ma sanya ake rerawa ba balle awanta. Kana ya tamassalu bait Darfata, akwai wani mawaƙi manzo Allah, wani mawaƙi ana ce mashi Darfata. Wai manzo Allah yana so ya dinga misalta baitin waƙan shi. Yana so ya dinga misalta baitin waƙan shi. Yana cewa satubdi lakal ayyamu ma kunta jahilan wa yatika man lam tazawwad bil akhbari. Sai na Abubakar ce ya Rasulullahi, ba haka waƙan take ba. Ba haka waƙan take ba. Kaman Misali baba ne ya jawo ayan Qur'ani, dan shi ya ce mishi, kai baba, ba haka ba ne. Eh, ya ce mishi ba haka ba ne. Eh, yana cewa ne wa yatika bil akhbari man lam tazawudi. Ya ce to ai dai ma'anarsa da ya ce to amma ya Rasulullahi ba haka tsarin waƙan yake ba. Eh, kamar mutum ne ya waƙa ya ce kamar dai mutum ne ya waƙa misali a cikin waƙar da Hausa, sai ce mun saurari tafsiri a masallaci. Sai wani ya ce maka a ba haka ake cewa ba, cewa ake mun shiga cikin masallaci mun saurari tafsiri. Aka ga ma'anar ɗaya ne, eh, amma maganar ta fi sarrafa. To ita waƙa haka take, da haka dole dole sai ka santa. Eh, to haka ne manzo sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa fasaha a duniya, amma wallahi bai iya waƙa ba. Eh, bai iya waƙa ba. Duk abin da ka ji wato ya furta da shi a cikin wannan babi wanda ya kama da waƙa, to balaga ne kawai, fasaha ne wanda ya dace. Domin manzo Allah shi ne abin gabatarwa in dai wajen fasaha ne, babu wani wanda ya kai shi. Eh, ba wanda ya kai shi. Walakin laysa haza mawzuna fi shi'ri. Wata rana akwai Hassan bin Sabit, shi mawaƙin manzan Allah ne. Akwai Ka'ab bin Ashraf, shi ma mawaƙin manzan Allah ne. Sai wata rana sai Ka'ab ya ce ma Hassanu, na fi ka sanin waƙa, na fi ka iya waƙa. Sai Hassanu ya ce a haba ne kai, inda magana waƙa ne Ka'ab, ai sai dai ka bi bayana, baka san komai ba waƙa game da ni. A'a, sai suka yi ta jayayya har suka kai jayayyar nasu gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce to kowane daga cikin ku ina so ya mun baiti ɗaya na waƙa, kowa ya baiti ɗaya na waƙa. Shikenan sai Ka'ab ya ce innar rasulu la sayfun yustada'u bihi muhannadun min suyufillahi maslulu. Sai manzon Allah ya ce to kai kuma Hassanu yi miji. Sai Hassanu ya ce fa inna abi wa walidahu wa ardi da arli Muhammadin minkum uka'u. Shi abin da wancan ya ce na farko, ya ce manzan Allah wani irin takobi ne wanda ake sara da shi, kiran Hindu, kuma daga cikin takubban Allah ne abin zarewa. Ma'ana shi manzan Allah takobin Allah ne mai kaifi irin kiran Hindu. Kasan da ba wanda ya kai kasan inda iya kira kere-kere. So a musulunci idan za a yi kwatanta abu mai kyan kira, za ka ji an ce muhannadu, wai kiran Hindu. To ya ce maza Allah takobi ne na Allah wanda aka zare shi mai kaifi irin kiran Hindu. Sai shi na? A ba taɓa yin annabi ba Indiya ba. Ai duk yawanci annabawan bani Isra'ila ne, duk yawanci su suka fi yawa, sai kuma a Larabawa wanda ake yan kaɗan. Sai shi kuma ɗayan Hassanu kenan, sai da yana tashi shi kuma sai ya ce da babana, ai eh, da babana, da babana da baban shi, ko da iyayena da iyayensu da mutunci na, to na mai da su fansa wajen kare mutuncin manzan Allah a wurin waƙa. Sai manzan Allah ya ce Hassanu ash'aru minka, ya ce kai ka ba Hassanu ya fi ka iya waƙa. Hassanu ya fi ka iya waƙa. Shi ya sifanta manzan Allah da makami ne, shi kuma wannan ya nuna manzan Allah ya fi mushi uwan shi da uban shi da kakannin shi da mutuncin shi shi kanshi. Sai ce ya fi ka iya waƙa. Sai ka abu da buɗan bakin sai ce sadakallah, Allah ya yi gaskiya. Aka ce saboda me? Ya ce a to dama Allah ya faɗa mana ma Allah na shira ya Rasulullahi, ai baka san waƙa ba. Sai da ka san waƙa da baka ci ya fi da waƙa ba. Eh, ya ce Allah ya yi gaskiya, dama Allah ya gaya mana kai baka san waƙa ba. Ya ce ma Allah na shira. Eh, to shine nan. Eh, waya zabu ga yaza qulubihim, Allah zai tafiyar da bakin cikin zakatan su, ya tuban lahu alama ya sha Allah ya karɓi tuban wanda ya so biyar ruju ila islam, in ya koma musulunci, kamar irin su Abu Sufyan. Wallahu alimu, Allah masani ne, hakimun, Allah gwani ne. Na'am.
أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليا والله خبير بما تعملون.
Amma sai tun koko kuna zaton an tutura ku Allah ya ƙyale ku ne? Wala ma ya alamin lahu allazina jahadu, bayan Allah ya san waɗanda suka yi jihadi minkum daga cikin ku bi ikhlasin da tsarkake zuciya, walam yattakizu min dunillahi wala rasulihi wala mu'minina walija, wai ba su riki wani masoyi ba bayan Allah da manzan Allah da muminai yan uwansu. Wallahu khabirun, Allah masani ne bima ta'maluna da abin da kuke aikatawa. Dama abin da ake so ga mumini kenan, ya zama na cewa masoyanka a duniya Allah da manzan Allah sai muminai yan uwanka. Allah da manzan Allah sai muminai yan uwanka. Shi sa Maulana Shehu Islam Shehu Ibrahim yake faɗi a Ruhul Adabi, yana cewa walaysa lil muridi ghairu zal wali ma'ar rasul summa maulahu ali. Yace shi muridi wato bawan Allah kenan, mai nufin zuwa fadan Allah. To a rayuwar na duniya ba shi da kowa daga wali da ya dora shi akan hanya shehinsa kenan, sai manzan Allah, sai kuma Allah Maɗaukaki. Eh, su kawai za ka riƙe. Ka riƙe manzan Allah, ka riƙe Allah, sai mumina yan uwanka. To ka sa a ranka ba ka da wasu wanda suka wuce wannan. Sai ce ma dama ghairuhum bi qalbi la yunal ma'rifatul maula yakunu birtijar. In ko ka sa wasu a zuciyanka bayan waɗannan, to ba za ka samu sanin Allah ba. Ba ma za ka gane to waye Allah ba, saboda ka san shi Allah yana da kishi. Duk kishin matan aure ba ta kai Allah ba. Allah yana da kishi, baya son kishi ko na miskala zarata. To kuma shi ne ya zaɓa, ya zaɓi manzan Allah, ya zaɓi mumini. Za ka ji yana faɗi yana cewa innal izzata lillahi wa rasulihi wal mu'minina. Shi izza girma na Allah ne da manzansa da muminai. Shikenan za ka ja ce adi'ullaha wa adi'ur rasula wa ulil amri minkum. Ku bi Allah, ku bi manzan Allah, ku bi shugabanninku, muminai kenan. To ko ina za ka ji yana faɗin wannan azuzuwa uku ne. Shi manzan Allah, muminai, shi manzan Allah, muminai. Idan ya zama da kai a rayuwanka ba waɗanda ka sa a gaba ka ba su muhimmanci kamar waɗannan matakai uku, ka tsira. Wallahi ka tsira. Za ka ji Allah yana faɗa wa man yudi Allah wa rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. In Allah ya faɗe sai ya ce kai, wannan taron jama'a yayi kyau, wannan ƙungiya, wannan group sun yi kyau. A ce kana tare ga Allah, ga manzon Allah, ga shahidai, ga siddiƙai, ga salihan bayan Allah. To ai baka san wani abu kai kuma na ɓacin rai ba, abin za ka sani na ɓacin rai. To Allah ya ce to waɗannan kuna so kawai Allah ya bar ku ne kara zube, bayan Allah ya san waɗannan wanda ba su riƙi kowa ba bayan Allah da manzan Allah da sauran muminai. To wallahu khabirun bima ta'maluna, kuma Allah yana sanar da abin da kowa ke aikatawa. In ka riƙi Allah, Allah ya sani, in ma baka riƙi Allah ba, Allah yana sanar da kai. Na'am.
ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون.
Na'am, Allah yana cewa ma kana lil mushrikina, wai a'a, ba wanda ya dora mu mushrikai an yamuru masajidallahi su ce wai sun zo raya ɗakin Allah. Ka san shi raya ɗakin Allah shine ka zo kai sallah. To da haka suke, sukan je Ka'aba su je su yi ibadun su, wai suna raya ɗakin Allah kenan. Allah ce a'a, ba wanda ya ce ku zo ku raya ɗakin Allah, ba wanda ya kira ku. Shahidi na alam fusin bil kufri, bayan da kansu sun shaida cewa su kafirai ne. To ina ruwanku da wani raya ɗakin Allah? Eh, ina ruwanku da wani raya ɗakin Allah? Ulaika habidat amaluhum. Allah ce wannan duk aikin da suka yi ya lalace li adam sharɗiya, saboda babu sharadin aikin. Sharadin sallah ka zama musulmi, in ba ka zama musulmi ba to sallah ai ba ta hau kanka ba. Wa fin narihum khalidun, kuma za su dawama a cikin wuta.
إنما يأمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتوا الزكاة ولن يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Allah ya ce inna ma ya'muru masajidallahi, waɗanda suke raya masallatan Allah su ne man amana billahi wal yawmil akhir, kaji wanda suke imani da Allah, suke imani da ranar lahira, wa aqama salata, suka tsaye da sallah, wa ata zakata, suka ba da zakka, wa lam yakhsha illa Allah, bas jin tsoron kowa sai Allah.
Allah ya ce to fa asa ulaika, ai waɗannan tabbaci ne an yakunu minal mutadina, sun zamo shiryayyu, waɗannan su ne shiryayyu. Ta sauka ne akan Abbasu wanda muka ce kawo manzon Allah ne kafin musuluncinsa. Wata rana Sayyidina Ali ya zarge shi, yana ce mishi ku ne mafi sharrin mutane, kun kori manzon Allah, kun aikata kaza, kun yi kaza, kun yi kaza. Sai ce ya Aliyu, antum taskuruna kaba'ihana, ku kuke ambatan munanan ayyukanmu, wa taskuruna shay'an min mahamidina, kuma wani lokaci wala taskuruna shay'an min mahamidina, ba ku ambatan abin da muka yi na yabo. Sai Sayyidina Ali ya ce ai har kuna da wani abu ne wanda za a yabe ku? Ya ce ƙwarai kuwa, mu muke shayar da alhazai, muna raya masallaci, muna karɓan baƙi, muna kaza, muna kaza. Sai ya ce amma ku ai marayu ne, amma ku a baitun illa an taskuru shay'an min fada'ila, kun ki ku faɗi komai na falalanmu. To shine sai Allah ya saukar da wannan ayan na gaba ajiyatin sinatul hajji ko nan za mu tashi gobe insha Allah. Wanda muka faɗi daidai Allah ba mu ya masa ne mu Allah shi
Allah sa mahaifin malam addu'a.
Eh wallahi mun dai mata, amma za mu sake Allah shi gafarta mata. Allah ya sa dan wahalar kenan, Allah ya sa aljanna zama makomarta, kuma dukkan albarkar da ke wannan wata Allah ya sada ta da shi. Kuma malam Allah ya kara masa gurin gidan wannan rashi, abubuwan da ya yi mata na biyayya da ɗawainiya Allah ya ninninka masa a mizaninsa. Karanta mata salatu annabi 11, Allah ya kai ladan mizaninta. Karanta kul huwallahu kowace da.